A gama da babin girman kai ba, ba a kawo wa shugaba azzalimi ba. Dole ne wannan sai an kawo shi. To su ne loman farko na shiga wuta. Wato shugabanni da za a wakilta su a kanku su zama miyagu, su zama azzalumai. Zaluncin kaga zalunci ta inna naha, zalunci wanda yake baya musaltuwa, wanda za a ga shugaba ne wanda aka ba shi amanan al'ummarsa zai kane kane akan dukiyar al'umman, ya kane kane akan jin daɗin al'umma. Shi kadai sai ya hana generation gaba ɗaya jin daɗi. Shi kadai ya hana 'ya'ya jin daɗi, ya hana jikoki jin daɗi, ya hana kowa jin daɗi akan maslahar shi, shi kadai da wa? Shi kadai da iyalansa. An fahimci abin da kyau? To duka wannan yana daga cikin musiba. To duk shugaban da ya sifanta da sifa ta zalunci, to yana cikin sahun farko da Annabi ya ce wuta za ta fara gamawa da su. A nan duniya za a ba su duk damar da suke so, za a ba su dama su taka wanda suke so, su caci dukiyar wanda suke so, su ci zarafin wa'inda suke so, su kama wanda suke so, su kulla wanda suke so. Duk abin da suka ga dama za su yi. An bayyana abin da kyau? An taɓa ɗan siyasa a ƙasar nan da ya ce muna iya kashewa, muna iya rayawa. In za mu kashe to kakasu, saboda giyan mulki yawa ta ɗebe su. Azzaluman mutane ne, miyagu ne, ba su da kirki, ba su da sanin ya kamata akan abin da ya shafi wa haƙƙin talakawansu. Yanzu ba zai baka mamaki ba a ce al'ummar da take fama da tsaro a sai makamai da za a yi amfani da shi a yaƙi 'yan ta'addan da za su suke kashe al'umma dare da rana, wani ya kwashe kuɗin makaman. Ba zai baka mamaki ba kuɗaɗen da za a siya abincin da za a kai wa 'yan gudun hijira da suka rasa gidajensu, suka rasa mazajensu, suka rasa komai, wani ya kwashe wannan abincin a yi ba da da ita, su ta raba wa junansu. Akwai mutumin da ya gaya min baki da baki yake cewa tirela biyu aka bashi na abinci 'yan gudun hijira yake karɓa. Baki daga baki yake cewa wallahi haka aka turo mishi. Kuma wanda ya yi wannan abin yau baya wannan matsayin, Allah ya ƙwace matsayin, amma turo masa ya ce gashi tirela biyu ne ta shinkafa, ka sai da za ka yi da ita. Ya ce ta menene wanda? Ya ce ta yan gudun hijira ne, kai maka kwashi naka raba. Sai ce wallahi talla ba zai iya taba koda ƙwaya ɗaya a cikin wannan buhun shinkafan ba. Ya ce a juya da ita. To za ka sha mamakin shugabannin da Allah ya ba su wannan damar, ka sha mamakin irin arzikin da suka tara wa kansu, amma har yanzu wannan arzikin bai ishe su ba. Yanzu ba kaga ana batun magana a yi sulhu ba, akwai waɗanda kuma suke amfani da sulhun don su azurta kansu. Ko baka san da wannan ba? Akwai wanda da gaske suke yi, amma akwai wanda wani source of income ne, kamar yadda kake gani a ce a kawo ƙarshen insecurity. Wani yana so a yi yaƙi saboda shi ya dinga samun nashi, wani yana so a yi sulhu shi ma yawa. Wanda ita ce Najeriya. Kowa ba da gaske yake yi ba, kowa yana neman hanyar da za a buɗe a yi creating wani hanya da za a saci kuɗi a gwamnati, a yi creating wani hanya da za a azurta wasu ba ta hanyar da ya dace ba. Ana kashe mutane, wani yana amfani da sunan abin yana samun wa. Yadda kake ganin wasu na amfani da wato a sai makamai da kuɗin makamai, insecurity ita ce hanya mafi girma yau da yake cikin source of income ta miyagun mutane a Najeriya. Duk wani ɗan sanda da zaka je ka tattauna da shi, soja ne, wani waye a cikin harkar wato security, zai gaya maka cewa ba a ga daman magance matsalar nan ba ne. Dala ba haka suke faɗa ba? Haka suke faɗa. To yanzu wai an yi sulhu, ba mun ga sulhu a jihar Katsina ba. Ɗan ta'adda ne yake addressing ɗin mutane. Kuma an yi sulhun amma kowa da wa ya tafi da makamansa. Aya ka'ida idan an yi sulhu da gaske sai su cewa mun aje makamanmu, kuma ga makaman mun baiwa wa. Akwai sauran me? Runa fa aka fa. In ta kuma gwamnati inda gaske take ta yi sulhu da su misali, tunda Abin da ake gani ya dace ne, ku kawo makamanku kuma za mu ba ku kariya, kuma ta yi da gaske. Ta yi da gaske, ta ce kar ta saba alƙawari, kar ta ci amana. Misali ko? Tunda Allah ya ce duk wanda ya tuba, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alai, sun tuba sun ce sun yarda ai sulhu, sun tuba, to su ajawa. Mutum ne ya ce maka ya tuba daga zina, amma sai ya sayi kwandom ya sa a cikin aljihunsa. Ya ce amma Allah na tuba. Sai aka ce to yanzu me za ka yi da wannan kwandom ɗin? To sai ya kasa jawabi. To yanzu kai me za ka yi da bindiga bayan ka cewa ka daina kashe mutane? Me za ka yi da bindiga? Me za ka yi da AK-47 bayan ka gama kashe mutane? Ka ce ka tuba, ka ce ka an yi sulhu da kai. Kun bayanci abin da kyau? To su ji tsoron Allah, muna kira gare su ji tsoron Allah. Duk in dai za a yi abin nan a yi shi da gaske. Amma kun ga wannan magana da muke, akwai ranar fakin dillanci ba. Duk wanda ya ci amana nan fa sai ta ci shi. Lokaci na nan zuwa. To shi yasa ya ce shugaba azzalimi wanda ya zamanto bai da aiki sewa sai zaluntan talakawansa. To wannan shine mutum na farko da za a yi loma da shi a cikin wuta. Allah ya kiyaye. Wa ganiyyu la yu'addi zakata, da mawadacin da bai ba da zakka. Mutum na biyu da wuta za ta yi loma da shi kenan, ji manzo Allah. Mawadacin da baya ba da zakka. Ai suna da yawa a Najeriya. Wani ma a zakkan ma Allah sai ya bi shi bashi. Sai ce to ga rabi nan ku bari ta shekara in ba da rabi, kuma fa yana da ita. Kuma zakkan guda nawa zai fitar? Amma baya iya fitar da wa zakka. Wani fa mutum ne nake ji bai alkali zari yake ba da labari. An kira shi, wai an kira su a matsayin malamai su zo su yi jawabi yadda za a fitar da zakka. Mutumin ne ya fito da kuɗaɗe, ya ce a yi lissafi, aka yi lissafin ga abin da zai fitar, ga abin da zai rage, ce kai ba zan iya fitarwa ba. Malamai sun yi kuɗin mota sun taho a raba zakka, su ma ba su nasu kasan. Ce kai, suka ce da ƙyar aka yi da shi, ya ce to zai ba da rabi, sauran rabin kuma a biyo shi bashi. Yawa kansa, yawa kansa. Saboda dukiyar dai ba za a binne shi da ita ba. Inda ana zuwa da dukiya lahira to ba za a samu wallahi. Ba wanda duk wanda ya riƙe nashi to zai kure mata gudu ne. Amma a hakan ma ba a zuwa da ita lahira. Amma an tara, an taske. An taske. Za ka je ka sha mamaki, ka je ka tadda wani Alhaji, ka je gidansa, ya ɗauko wasu bandin ɗin kuɗi. Na rantsi da Allah wannan kuɗin ba za ka iya irga adadin shekarunsu ba. Saboda bala'in ajiya. Mun taɓa zuwa gidan wani sanata da kai kama Kabiru. Da kai da muka je ko? Ya shiga gida ya ɗauko wasu bandin ɗin kuɗi. Kai, la ilaha illallah. Bandin na 100,000 ne, na kalle ta. Na rantsi da Allah in kaga huhunanta ta saboda bala'in ajiya ta daɗe ne ajiye. Yana ga cikin kuɗin ma a rubuce hada na 2005 ta 500 500 saboda bala'in ajiya. Wari kuɗin suke saboda bala'in ajiya da ake da su. Akwai kuma wa talakawa da suke buƙata. Allah ya shirya. Wa faqirun fakhur, to kaji wanda ya fi hatsari. Da faƙiri talaka mai alfahari da fankama. Akwai su ko? Eh. Wani kuɗi? Ai kai ka sai da aka yi da su. Da aka tashi an baka da aka kasa an ba da kasa. Kowa ni ba ni da neme shi ba shi ya neme ni. Ko ba haka ba? Dole ya ce a ni ba na zuwa gidan kowa, kaga da haka nake. Amma an ka neme ni zan zo. Shi ya neme ni muka je, ka gane? Ce to ga kai ma Kabiru gana ka, kai ma nan gana ka. Haka kai ko? Allah ya sa mu dace. To a taƙaice idan muka duba talaka mai fankama da waye da alfahari, to gashi talaka ga faɗin rai ga kuma jiji da wa, duk dalilin da zai sa ya girman kai bai da shi.
Akwai su. To wannan sun fi hatsari cikin wa? Cikin al'umma. Kai ba kowa ba ka ce aiki kaza ba za ka iya ba. Ko? Ko abinci kaza ba za ka ci ba. Yana zaɓen abinci kuma shi talaka ne. Ko aiki kaza ba zan iya ba. Da abin da ya samu za ka yi shi saboda me? Kai mai nema ne ko? Kuma gwargwadon gwagwarmaya ka, gwargwadon abin da zai sa Allah ya baka. Ka je ka gama secondary ko ka gama jami'a, to sai ka zo ka duba wace sana'a za ka yi. Duk sana'ar da ta zo wanda ka ga ita ce available ka yi ta. A nan ne mafitanka yake. Kuma yanci abin da kyau? Yanzu akwai wani yaro da na ga ɗazu nake kallon bidiyon shi, duk da na kalli bidiyon shi wajen watannin baya. Yaro ne ƙarami, duka bai wuce shekara irin 17 ba. Yana zuwa yana ina irin roron da yara suke yi na bola. Jari bola kuke ce musu ko? Jari bola ko? To yana to saboda gidansu gidan talaka ne, ko baban shi yara su ne, sai mahaifiyar shi. Da wannan abu yake zuwa ya nemi kuɗi sai ya taimaki mahaifiyar shi. To irin haka sai BBC Hausa ta yi karo da shi, sai take hira da shi. Kana zuwa makaranta? Ce baya zuwa. To me kake? Ce iya wannan abin yake yi. In ya tattara ya je siyar, to abin da ya dan samu sai je gida ya kai wa mahaifiyarsa. Ita mahaifiyar tasa ita ma ba ta da ƙarfi. To wannan bidiyon ya yi trending awa a media. Sai gashi Allah ya taimake shi ta hanyar wannan power of media. Miliyan 3 wani ya bashi. Bayan miliyan 3 kuma aka ɗauki nauyin karatunsa. Wannan miliyan 3 an ce a ja jari ne a ci gaba da kasuwanci. Mahaifiyarsa an bata ita ma jari, shi kuma an mai da shi makaranta. To shine abin da Larabawa suke cewa man jadda wajada. Duk mutumin da ya yi ƙoƙari wajen nema zai wa zai samu. Kowace iri in ka samu damar da ka samu kai gwargwadon abin da ka samu, to gwargwadon damar da Allah zai kawo wa ya taimake ka. Daga nan ne kawai za a ga wani ya zo, Allah ya haɗa ka da wani mutum, to sai ya taimake ka. Saboda ya ga kana yi din, amma kana zaune ba zai taimake ka ba. Ba za ka zo ka samu wani Alhaji ka ce ka gama digiri ga takarda na ba, ba sa yi yanzu. Amma za su iya samun ka akan sana'a kasuwa su taimake ka. Mutane nawa aka wa haka? Suna da yawa. Akwai yaron da na gani nan na tattauna matsalar shi a can Katsina, ya gama digiri ɗinsa yana tallan wata. In ba a Najeriya ba na wannan. Sai Najeriya. Ya gama digiri yana tallan wata. Ga turanci mai kyau a bakinsa. Ana hira da shi haka kamar wasa haka, bidiyon shiga media. Yanzu ma'aikacin gwamnati ne, gwamnan Katsina, tunda dan Katsina ne, ya ba shi aiki kuma shi kenan ya sha kwana. To tsammanin ka da ya ta yawo da takardar digiri din ne fa ba zai samu ba, amma da ya kama wani abin sai Allah yawa. Wani abin da zaka kama ba shi ba ne wai dama ba wai dawwama zaka yi ba. A.